Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya-manyan shehunne da waliyai. Za ka samu ka rubuta Qul huwallahu ahadun Allahu samadu kafa 3033. Malam, za ka wanke shi, ba a rana za ka sha ba. Ka je ka samu gujiya gujiya danye 333 daidai shi. Za ka daka, za ka daka, ka daka ya zama gari, ka zo ka zuba rubutun nan, ka samu zuma ka zuba rubutun nan. To shi wannan za ka kwaba su, kwaba shi za ka yi, kwaba shi za ka yi. In ka tabbata sun haɗu ko ina da ko ina, nashi ya ƙare, sai ka samu wani kwano ko dai wani abu mai kyau haka ka zuba a ciki, ka rufe bakin shi. Malam, in kuɗi kake so, wane kalan kuɗi kake so da shi za ka yi amfani. Ka je ka samu icce, icce mai kamshi, kowane kala. Mu dai gaskiya ni yawanci amfani na a nan da shi tsamiya ne nake, tsamiya. Ko kai za ka je ka nemi tsamiya. In ka nemi tsamiya da shi za a yi aiki. Kana turara jikinka tsamiyan nan, ka sa shi kan wuta, kana turara jikinka, kana tofa rubutun nan Yasin kafa uku uku kullum zuwa kwana 3. Sai ka ɗauki rubutun nan ka riƙe shi a hannunka, ka samu kalan kuɗin da kake so ka riƙe a hannunka. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka Allah ka azurta ni da irin wannan kuɗi miliyan kaza Allah. Ba ma komai ne in ka karanta Yasin ke haka yau za ka taɓa. Kwana ukun da na ce za ka samu cokali, ba ka yi kari ba. Dare in yayi za ka kwanta barci, in ka sha ka kwanta. Da safe in ka tashi ba ka yi kari ba ka sha. Malam, wallahi na ukun nan sai ka ga an kawo ma kuɗi irin shi bila adadin. Wallahi na ce maka wannan kuma daga lillahi ne, ismullahi al'azam ne. Insha Allahu na ba da shi saboda annabi.